Assalamu alaikum warahmatullahi. Za ku saurari wannan shiri daga Jabariya TV. Ku mana subscribing ga wanda ba su yi ba, sannan ku yi liking da share ɗin wannan karatu. Wassalamu alaikum.
A yau Asabar 11 ga watan 9 shekara ta 2021 za mu saurari ci gaban zaman shiri mai taken ta ƙara tabbata Sheikh Abdul Jabbar Kabara bai zagi ma'aikin Allah ba, zama na ɗaya kashi na uku, wanda a wannan jeri na karatukan da barista Honorable Barista Hashim Hussein Hashim Fage ke gabatarwa shine zama na biyar kashi na uku. A yi sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A masu kallo da sauraro, Allah ya dawo da mu zama na biyar kashi na uku. A kamar yadda muka faɗa, a wannan zaman na uku kashi na uku zama na biyar za mu yi duba da abubuwa da dama. Misali, tunda muka fara wannan program ɗin muna ta faɗar cewa mu muna da ra'ayin ba mu da ba siyasa a wannan lamari, ba siyasa a wannan lamari, ba siyasa a wannan lamari. Su kuma masu cewa da siyasa da siyasa su ma suna ta faɗa. To mu wa maimaita namu ra'ayin za a yi watan da mun faɗe shi ya fi sau shurin masaki. To abin da ya kamata yau mu yi duba, tunda an jijjina mu ra'ayin ba mu yi adalci ba, su ma masu cewa da siyasa ya zama da su ma ba a ji nasu ba. Mu mun faɗi dalilanmu da hujjojinmu guda biyu ƙwarara, wanda muka ce su ma masu cewa da siyasa da propaganda a wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar, cewa siyasa ce, propaganda ce a ciki, ramuwar gayya ta fita gayya zafi ce ake yi, fakewa aka yi da guzuma ake harbin karsana. Su ma sun ce suna da hujjoji. Da mun ce guda biyu ne hujjojinsu, daga baya muka gano ashe guda huɗu ne ma. Don Allah da a wannan zama na biyar kashi na uku za mu ga, za kuma mu ji waɗannan hujjoji na ɓangaren da suke cewa duk wannan abin da ake wa Malam Abdul Jabbar ƙiyayya ce, hassada ce, ramuwar gayya ce ake tafi ta gayya zafi, wato an fake da wannan guzma ana harbin karsana, siyasa ce a ciki da propaganda a ciki. Waɗannan hujjojin nasu za mu gansu, za mu ji su. Sai kai mai kallo da mai sauraro sai ka ɗau wannan hujjojin namu guda biyu da wa'yancan nasin, sai ka auna da hankalinka da tunaninka da basirarka, sai ka ga wace hujja ce za ta rinjayi wata. Tamu da muke cewa babu siyasa ita za ta rinjayi ta masu cewa da siyasa, ko masu cewa da siyasa hujjojinsu ne za su rinjayi namu mu da muke cewa babu siyasa. To shi ne naga a wannan zama ya kamata a auna wa'annan hujjojin, al'umman musulmai su alƙalanci kuma su adalci, su ga mu ne da gaskiya masu cewa babu siyasa, ko wa'ancan masu cewa da siyasa a wannan dambarwa ta Abdul Jabbar da aka faro ta tun 4 ga watan 2 da wannan shekara, su ne akan daidai, su ne da gaskiya. Yanzu za mu ga hujjojinsu, za mu ji hujjojinsu, sannan mu faɗi namu. Kai mai kallo da mai sauraro sai ka auna, kai wa kanka adalci, ka dubi Allah da Annabi, ka auna, ka sa a sikelin basira da hankali da tunani, ka ga hujjar su wace ce za ta ranjaya. To kamar yadda mu already mun sha faɗan namu hujjojin, duniya ta sani cewa da siyasa a ciki, lokacin shi gwamna Abdullahi Umar Ganduje, lokacin da ya koma gwamna, da a lokacin zai ɗau mataki akan Malam Abdul, amma bai ɗauka ba. Haka hujjar mu ta biyu, lokacin da malaman mata suke ta kai mai ƙorafi akan Malam Abdul ya rufe mai masallaci, ya hana shi karatu, nan ma bai ɗau mataki ba, sai da aka je aka yi wannan haɗe-haɗen, aka yi daɗe-daɗen, aka kai mai yaji, sannan ya ɗau matakin da ya ɗauka. To mu wannan su ne hujjojinmu da muke cewa babu siyasa. To su kuma masu cewa da siyasa a ciki, me hujjojinsu? Kamar yadda muka faɗa, sun ce hujjojinsu guda huɗu ne. To za mu ji kuma za mu gani yanzu. Wato hujjarsu ta farko da suka ce kawai siyasa ce a cikin wannan lamari, kawai ramuwar gayya ake yi, abu ne za mu tattar da mu je mu Da shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da su waɗannan malaman maja, kowa da ta inda ta haɗo su da shi Malam Abdul, kuma kowa ya rasa ta ina zai bullo mai. Sai wai aka samu abin da ake cewa common interest, aka samu like minds tsakanin shi Gwamna Abdullahi Ganduje da su wannan malaman maja ɗin. Sai ya zama da wai kamar an ce mai neman kuka ne an jefe shi da kashin mutum. To shine suka ce shine aka haɗu domin su malamai dama da nasu laifuffukan da ya musu, shi ma wai Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da nashi laifuffukan da Abdul ya mai. To shine aka yi wannan haɗuwar a rama, a yi wannan da abin da aka yi. To amma su wannan a faɗa su kenan. To za mu ji, za mu gani, sai mu auna mu gani hujjar mu ce mai ƙarfi ko tasu. To kamar yadda suka faɗa, hujjarsu ta farko na cewa wannan lamari duk da ake yi ana yin shi ne kawai don a ramuwa, ba abin da ya haɗa shi da maganar an zagi fiyayyen halitta, ba abin da ya haɗa shi da maganar zagin Annabi. Su wa'yancan gungun malamai da rigimarsu da laifuffuka da Abdul ya musu, sun rasa kuma ta inda wai za su ɓullo mai. Shi ma wai Gwamna Abdullahi Umar Ganduje akwai laifuffuka da shi Abdul ya mai. To shine aka haɗu aka ce bari a rama, bari a ɗau mataki a kansa. To hujjarsu ta farko da suke faɗa cewa da siyasa da propaganda a cikin wannan dambarwa ta Malam Abdul ita ce akwai wani karatu ko wani jawabi da shi Malam Abdul Jabbar ya yi, inda yake cewa a lokacin da ake ta dambarwa fefan dala na shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, cewa jami'an gwamnati sun je sun same shi da miliyan 30 ya karɓa ya zo ya gaya wa duniya cewa maganar fefan dala ƙarya ce, ba a yi ba. Ya kore su, ya ƙi karɓa wannan miliyan 30 ɗin, ya ce ba zai ba. To su masu cewa da siyasa a wannan lamari suka ce wannan shine laifin Malam Abdul Jabbar da ya yi wa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na farko. Laifinsa na biyu da suka ce ya yi wa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje shine lokacin bayan an yi zaɓe na watan uku, 9 ga watan uku na 2019, bayan an yi zaɓe, hukumar zaɓe ta soke zaɓe, ba ta faɗi wanda ya ci ba, ta ce zaɓe bai kammala ba, wato an yi inconclusive. Suka ce a wannan da zaman da shi Malam Abdul ya yi, ya fito ya yi maganganu, ya nuna cewa tunda Gwamna Ganduje ya faɗi, kawai ya haƙura ya karɓi ƙaddara, wanda ya ci zaɓe kawai a bashi zaɓensa. To suka ce wannan shine laifinsa na biyu da ya yi wa shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, shine ake ramawa yanzu a faɗarsu. Sannan suka ce laifinsa na uku, an je wani taro, shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya je, Malam Abdul ya je. Abdul da ya je wannan taron ya gaisa da kowa, bai gaisa da shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ba. Sannan lokacin da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya tashi zai jawabi, ya tashi ya fice daga taron. To suka ce wannan wai shine laifinsa na uku da yawa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Sai laifi na huɗu, shi kuma wannan laifi na huɗu dama yana ɗaya daga cikin laifin da yawa malaman maja. Kamar yadda aka sani, duk lokacin da aka zagi Annabi a Kano ko aka mai kala aka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Kano, duk malaman Kano sai a rasa wanda zai magana. Duk malaman Kano kowa ya ja bakinsa ya shiru, saboda waɗanda suke wannan zagin suke cin mutuncin suna da yawa, suna da kuɗi, kuma suna da ɗaurin gindi. Sai ya zamana duk lokacin da haka ta faru, Malam Abdul Jabbar shi kaɗai ne zai fito a Kano ya yi magana, Ya yi raddi, ya yi suka ga waɗannan masu yi wa Annabi ɓatanci ɗin, wanda duk duniya ta san cewa a su faɗarsu masu cewa wannan shine laifi na hudu, cewa an zagi Annabi a lungun Afawa a 2015, wanda wani wanda ake cewa Abdul Inyas, ma'ana bawan Inyas, ba Abdullahi ba, bawan Allah, ya fito ya ci mutuncin Annabi a nan Kano a lungun Afawa. Duk duniya ta ji ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wa iyadu billah yake cewa akan Ibrahim Inyas, ya kama sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ko zai fito daga kabarinsa daga Madina za su taka shi idan ya taɓa Ibrahim Inyas, wa iyazu billahi. Kowa ya ji wannan a garin nan, kowa ya ji wannan a Najeriya. Aka rasa malamin da zai fito ya yi magana a kai, suka ce sai Malam Abdul ne ya fito ya suka, ya raddi, ya fata-fata da su, har yayi wata lacca wadda ake cewa raddi ga 'yan faira, wanda wannan abin shine rigimarsu ga su Tijjaniya faira. To sannan aka sake zagin Annabi a Sharifai, wani ɗan gidan Aminu aka ce shi yi wannan zagin. Sannan an sake zagin Annabi a unguwar Daɓai, duk dai a nan jihar Kano, an ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duka sai a rasa malamin da zai fito ya yi magana. Malamai kowa ya ja bakin sai ya tsuke, sai shi Malam Abdul ne zai fito ya yi magana, ya yi suka. To suka ce wannan abubuwan da ya yi shine laifinsa na hudu ga malaman maja, wanda shine aka haɗu aka haɗa ƙarfe da ƙarfi domin a rama, a fake da guzuma a harbi karsana, a yi ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi, in ji masu cewa wannan lamari akwai siyasa. To don mu musu adalci muka ga gwanda tunda mu hujjojinmu an ta jin su, mun ta faɗar su, mu da muke cewa ba siyasa, to su ma hujjojinsu masu cewa da siyasa da propaganda ya kamata mu ji mu gani. To yanzu bari mu ga hujjarsu ta ɗaya da suka ce laifin Malam Abdul Jabbar ga Gabna Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano, cewa bayani ya yi a kan fefan dala, an ya ce wai an kai mai miliyan 30 ya fito rediyo ya faɗa cewa ba a yi wannan abun ba, ya ce ba zai karɓa ba. To yanzu abin da za mu ji dalilan ne guda biyu, da wancan na maganar inconclusive da ya fito ya ce duk wanda ya ci zaɓe a bashi abinsa, shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya haƙuri ya karɓi ƙaddara, wanda ya yi wannan laccan ne ranar 15 ga watan uku shekara ta 2011. To yanzu za mu ji su hujjojinsu guda biyu a haɗe suke gaba ɗaya. Idan muka ji sai mu zo mu ji hujja ta uku, mu ga hujja ta uku, kuma mu ji hujja ta hudu na cewa ta 2019 da aka yi wannan jawabin 15 ga wata. To yanzu za mu ji me shi Malam Abdul ɗin ya faɗa, shin hakan ne ya faɗa? Sai kai mai sauraro ka ɗau wannan hujjar tasu ka ajiye ta a gefe. Yanzu ta ɗaya da ta biyu za mu ji, in mun gama za mu ji ta uku, za mu ji ta hudu, sai kuma a ɗauta mu hujjojin mu ma da muke cewa babu siyasa a wannan lamari, kawai dai akwai abubuwa dai da suka faru. To yanzu bari mu ji hujjojinsu na ɗaya da na biyu, wanda a jere a lokaci ɗaya aka yi su, cewa laifi ne da yawa shi mai girma gwamna kan fefan dala da maganar inconclusive. Wannan shine kawai dalilin da ya sa yanzu yake prison. Ba magana ce ta an zagi Annabi ce ta an zagi Annabi ba, ba magana ce ta wani laifi ba. Wannan kada a daɗa kada a rage, in ji su cewa shine laifinsa. Bari mu ji hujjar tasu guda biyu na farko.
Sakona da zan yi, duk da lokaci ya tafi, masu cewa dan Allah kakkai magana kan siyasa, ni kuma ina cewa dan Allah ku bari ku ji me zan ci. Ai da farko Ca nake ni ne nake wa malamai nasiha kar su shiga siyasa? Ashe na san munin shigar malamai siyasa a irin shigar 'yan siyasa. Ni nake ba su shawara, ba hana ku ba, amma ku yi resigning daga malanta, shi ku siyasa. Ba malanta ba da cikin wazifar annabawa ce. Wakilci kake da annabi zai dawo shi da wani aiki, kai ka koma gefe. Ma'aikacin gwamnati na ofis ko mai ɗamara ba a yadda ya shiga rigimar siyasa ba sai ya yi ajiye aiki, saboda sun gane haɗawa tsakaninsu akwai kwamacala. Yaya aikin addini? Ƙarshe da aiki ɗaya suke, da malamin makaranta da ofisa a ma'aikata da mai ɗamara a bariki, aiki ɗaya suke, aikin gwamnati ne du. Amma ba ta yadda za ka yi siyasa da waɗannan raunan ba sai ka aji. Ko ba ka bani? Ashe yanzu kun gano? Ni ke matan ke cewa malamai za ku siyasa, ku yi ta ku aji addinin malanta. In ku gama siyasa ku sai ku zo ku malanta ku. In za ku siyasa ku ku aji malanta. To me yasa na ce a zo in ba da sako? Ai da siyasa zan yi, ba zan bari a wuce 9 ga watan 3 ban yi ta ba. Wa yake da sanin yau za a zo ba a san waye gwamna a Kano ba? Ba wanda ya san da Allah, sai yanzu ta faru. Da ina da wata manufa ta siyasa kan 9 ga watan 3 zan gabata da ita. Ko da su waɗannan malaman da nake sa in musu nasiha, da tunda malamai ke kiransu, amma gaskiyar Allah ɗan ma'abba ne nake son musu nasiha. Ai ko a lokacin da suka yi wannan abubuwa na ce ku ja bakin ku, ba na son in magana da za a ga siyasa nake, kenan akwai ta, amma na yi har 9 ga wata aka kaɗa. Ba dan mata hukunce ta so yanzu magana ake wa zai shiga wa zai fita. Ko? To, an ji ne wata magana? Me za su zan yi? Abu biyu ne yasa dole ne ta. Ba wannan wurin ta wajibi ne. Wannan kujera ta almajirta ta iya da sakonnin manzon Allah, akwai wajibai iri-iri kanta, ba ta duk malami ne zai aiki dan Allah. Ba yadda za a ga guguwa ta taso irin wannan da take neman afkawa Kano, tsoron wani ya hana mu faɗi gaskiya. Kawai dan buƙatar ran wani mu bar gari ya gobari. Ina cikin waɗanda za su yi asara mai yawa. In dukiya aka taɓa sai an taɓa mai alaƙa da ni, in rawuka ne sai an taɓa masu alaƙa da ni. In ka cire Makka da Madina banda kamar Kano. Ba dalilin da za mu ga dangan ana neman a bambanta gari, ana ta haɗa makamashi, an rasa babban da zai fito ya hana. Wuta na neman kamawa, a wanda ka faɗa, in ta kama ka sauke ka faɗa. Amma dalili na farko kenan. Abin takaicin da yake cikin maganar nan, cewa wutan nan fa daga makota aka zo ake kunna ta, kowa na gani. A baiwa har da Yarabawa suke zuwa, za su babbace mana gari, ana gani. Ana gani. Rayuwar mu tana fitira ga hadari kullum, gari ya waye, fargaba tana ƙaruwa. Sannan ba za mu ƙalubalanci wannan ba, ba a yi ɗan da nake tsoron sa ba. Na ɗaya ke na biyu, su waɗanda ake cewa malamai, ai ɓangaren mu ne, mu za mu musu nasiha, in martani ne mu za mu mayar musu. Sun shiga wata riga ƙarƙashin wata ƙoƙuwa, suna munafunci da sunan addini. Ai abin da nace zan faɗan ban faɗe shi ba. Kuma yanzu da suka yi wannan haushin a mimbarai, hau, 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 a zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne, a zaɓuwa, wanda ba layin malanta ba ne. Ba wanda ake ganin kamar sun ƙulla rigima da mu, dan mu gwamnati ta ƙulla rigima da mu, taɓa ƙulla rigima da ta iyayen mu ma, mu zauna da ita lafiya, mun ita ce ba ga ba mu san ribar da ta nema ba, ta ƙiyarda. Waɗanda ake ganin kamar tare muke da su ɗin, da su na fara akan wannan. Ba su na PDP ba da ake ganin kamar ita nake.
An ce har an wanda ya wurin bari na cewa ai ina nan haɗin kayan jajayen kayan nayi. Akwai wanda ya zo a manyan PDP ya same ni har gida. Don ku sani ba komai za a faɗa ba. Ya ce kake magana kai da ina shiga da jun tsini irin wannan, ai ma za ka san sanda zan shiga ba. Ya ce mun yana da abin da zai ya gama ya ware na ɓangarorin addini, ɓangaren Ƙadiriya yana son mu yarjejeniya in tallata shi. Ya wannan kaso na Ƙadiriya ba da wanda ne shawara balle wani ya ce yi ko kakai ta ki abun na ce mai kamar afuwa. A duk karatun da ne ba babin talla, da haka ban sanya ake yi ba. Zuwa yau kwandala bai ba kuma na fi jin daɗin maka ba kare kun yau. Na ce duk abin da za ka yi wa Allah ka yi, ila mai addu'a duniya ta ce. Wannan PDP haka muka yi da ɗaya daga cikin su. APC inda ba dan an ce ciki ba dan tuwo kawai aka yi shi ba. Ni na fi sanin duk wani malami da kwaje na haushi da sunan a yi jam'iyyar APC a Kano, kuɗi aka bashi. Dalili ina da yaƙini. Me yasa yanzu na ga dole in ja musu kunni? Kar a kan ɗan wannan abin duniya da aka ba ku ku taimaka mun gobarewar gari. Dole mu musu nasiha. Mata da kake magana sanda aka zo min da miliyan 30 na juyar da ita sun san an yi. Sanda aka zo min tayi sun sa sunan fari an sa mun sunan miliyan 30 in shiga rigimar siyasa. Ba da wanda ne magana, ba wanda ya san an yi. Sai yanzu da dalilin ce ta Kano nake son gawo na kan mimbar nan ba na jin su an musu wannan tayin da aka yi. Da haka kan kuma ba shi ku da aya ƙarya kuke yi, biyan ku aka siyan ku aka yi. Sa sunan fari. Don ka wannan haushi da kuke yi, ku dubi Kano, ku dubi maslaha Kano, ku dubi al'umma, ku ji tsoron Allah, ku tuna gamuwa da shi. Da abin da aka baku za ku mutu ku bar shi ko ya ƙare ya bar ku, ƙarshe ku zama ƙasa ku wuce kamar ba yi. Gari zai goma ya kamata a tsaya dubi maslahar gari. A kan babu buƙatar wasu tsirari a gobar gari. Kuma na kallon abin da ya faru, ko yana ganin yadda aka juya abin nan. Kowa yana gani muna jin abin nan daki daki duk mun ga yadda ya faru. Ina jan hankalin malamai su dubi Allah su ji tsoronsa, su kiyaye ɗaukan ƙoƙo siyasa su sa mata alkyabbar ilimi, su addinantar da su siyasantar da addini. Wannan dai haushi da suke, ni ma wai ba kira ni ba ai ba, na auna ne na ga ba zan ba, kuma nake musu nasiha, nake kuma jan kunnen su, nake kuma gaya musu kuɗi aka ba su suke. Mutum ya zo ya same ni, ya ce da ni wane da wane ne suka turo ni gunka, akwai harka da za a yi, za ka ƙaru, za kuma kai samu. Na ce ta biyu, suka ce ta siyasa ce. Wane da wane suka ce in ka amince su biyu za su zo zauna da kai. Yanzu ma haka shi wane a cikin faɗi ɗaya ko miliyan 30 da ya ban tana hannuna, in ka amince ga lamba waya da za ka yi magana za a zo a zauna. Na ce to ko zan iya sanin wannan wace irin harka ce mai riba haka? Ya ce a a ai lallai sai har idan ka amince. Na ce ni kuma ka gani ba zan amince ba sai idan na san me za a yi. Haka muka rabu da shi, ya ban lamba na aji, ya tashi ya tafi. Da zan shiga siyasa da miliyan 30 ta isa shiga da ita, bai shiga ba. Wannan jama'a zu kuma wannan 30 da wasu idan ne ƙari za a ƙara.
Ya tafi, ku ji ni, a lokacin fa ake mun wannan sa sunan fa, ina nana ₦500, ₦200, ₦1,000, ina da saka alheri. Ana wannan kuma miliyan 30 ta zo na haƙura. Saboda qalilun yakfika khairul laka min kathirin yudrika. Kaɗan mai albarka ta fi wani yau da za ta jefa ka cikin masifa. Bayan zamani ya wuce, ni da ban kira a yanzu wallahi ba zan iya tuna sunan da na sa ba akan layin ma inda zan kira, dan na manta sunan. Sai dai na san a cikin makaranta wanda ya kawo min da na damu zan ce ma gaya min sunan wanda ka rabu. Zai faɗa kuma in taɓa waya ta nuna in kira shi ya zo a ciniki. Sai dai Allah ya tsare ni. Tun da na ji farashin haka na san maganar kama mace. Ana nan sai ga wasu jakadu sun kuma zuwa da fashin baki na wannan harka da aka ce za a samu kuɗi ga ta miliyan 30 ma a hannu. Na ce suka zo sai suka zama da suka zo da wani tayin sabo, za a ma kaza, za a ma kaza. Na ce to ni ko ɗan gata ɗan ne da akan me za a mu ce ba barfi magana faifan dala ne ake son kai magana. Na ce ce ne lalle a san da za a nuna jama'a ƙarya ne, magana faifan dala ƙarya ne. Na ce to ko zan iya sanin me dalilin da ya sa aka gaskiya zan iya wannan aikin? Ya ce akwai dalili. Me dalili? Ya ce akwai sanda Kwankwaso ya barin zance game da janibin ma'aikin Allah, kan mutum ya matsi da ka fito kai magana sai ta yi tasiri wutar ta mutu. Wannan ya sa aka zaɓe ka kai magana kan faifan dala. Na ce haka aka yi? Na ce masa to inda matsala take, wataƙila ba ku taɓa Kwankwaso kun yi magana da shi ba akan maganar wannan jawabai da a gwamnatinsa. Da zai gaya muku bai sa ni ba, bai san zan yi ba, ban yi dansa ba. Kawai Allah ne masa yaƙi yana kwance kuma ta kan magautansa. Ɗan adawarsa su suka zo mun. Yanzu malam a zagi annabi duk garin nan tsoro ya hana malamai magana. Ya kamata a kare annabi. Na ce sallallahu alaihi wasallam. Wa yana ga annabi? Suka ce Kwankwaso. Kwankwaso ce. Na ce to ku kawo mun, ina da al'ada da abin da suka zo ba kama sunan gidan rediyon da suka zo mun za su ɗauka. Na ce ina da al'ada sai in na ji da kunni na. Wallahi in ya taɓa annabi zan taɓa shi ta inda ya kamata a taɓa shi, zan keta shi ta inda duk ya kamata a keta, amma duka sharaɗin in ji da kunne na. Dai yanzu labari kuka ba. Suka tafi da gudu, suka zo da kaset a waya, suka zo da memory a waya, ya ka danna yi maganganun sai gama. Na ce to lalle yanzu na ji da kunne na, kuma a matsayin kun zo in fatawa ya abin da Allah ya fahimtar da ni addini, ku danna in faɗa. Na kama jawabai, na kama jawabai daidai abin da na fahimta daga maganganunsa. Na yi na gama, suka kashi suka tafi. Ashe maganganu ba su musu daɗi ba, saboda ni na fahimci wannan maganganu ya shige ba san yayi su ba. Na ce hukuncinsa a masa nasiha, a gaya mai matsayin wannan magana kai ya kuma, sai in ya kuma ta to yana sai ga dalili na, ga dalili na. Haka aka yi ko? Ashe a tare da mu a nan akwai shi kuma wani na jikin Kwankwaso a tare da ni a na jikina yana ɗauka, shi kuma sai je kai musu wannan hirar da aka yi. Su gidan rediyon da su za ka hirar ba ta musu ba suka isa sa su kuma can sai ji ne kawai hirar ta cika gari, an sake ta ta ina ta ina. Sai daga baya nake ji wane ne a waya ya ɗauke ka kana. Na ce to kun ji da yadda na yi maganar Kwankwaso akan kuskuren da ya samu tuntuɓen harshe a janibin ma'aiki.
Amma tun da yanzu kuka zo min da wannan, bari faɗa muku, ku aje komai, ba sai kun ban kwandala ba. Ku je ku zo min da abin da kuka yarda da shi na gaskiyar da yadda aka yi abin ku nuna. In kuka zo min da shi, wallahi ba na son ko kuma, amma ba zai ku jira iya abin da na fahimta shi zan faɗa. To, tun da suka tafi ban ƙara jin su ba, sai ji ne wani malami ya hau minbari yana ta kururuwa, yana jan ayoyi, yana siyasantar da addini. Wannan yasa da na zo nan na ce mai kai wa kanka faɗa, saboda ni na da masani ƙarya yake, kuɗi aka ba shi yake, kuma ba daidai ba ne. Me yasa na ba da wannan hikaya? Saboda kansu da ko kwantai nai nake musu hasada, ban kwantai ba, kuma wannan bincina muku ne ta yi iri-iri na sha, amma ba na nufin cin zarafin kwanan ma dole ce dan a ceci Kano in taka malaman da mulki daga haushin nan da suke, ku fita daga layin nan. Sannan in wajahar da kira ga mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, Baba Buhari, ka duba ka dubi annabi, ka duba halaccin da Kano ta shekara 15 ta nema. Ga Kano za ta gobare, ya kamata ka sa ido kan Kano. Faɗuwa a zaɓe ba wanda a cikin waɗannan duka bai ɗanɗana ba. Ina ya ina faɗuwa zaɓe, Obasanjo ya ɗauki faɗuwa zaɓe, balle Muhammadu. Ta nace Kwankwaso shi ya fara faɗuwa zaɓe, Obasanjo ne kuma lokacin uban ɗakinsa, shi ne uban ɗakinsa, ya ta ya ajiye jashi jikinsa ya mai. Ai mun tabbata Muhammadu gaba ke da Obasanjo. Wanda ya ci zaɓe a bashi zaɓe, wanda ya faɗi a ja shi a bashi wata dama. Ga manya a gari su ja su su zaunar da su, su shiga tsakaninsu. In wata kukuwa ake ganin za ta biyo baya, a yi sharaɗi, wanda ya ci a bashi kujera, wanda ya faɗa bashi ya ji da wannan wani tashin tashina a jingine ta gefe a batta. Dama ya zauna lafiya. Kai kuma Malam Muhammadu Baba Buhari, ja shi ba shi wata damar a can tare da kai. Kana ka rayu abin da ya kamata kai wa Kano kenan. Ba ka sa ido wannan wuta tana ruwa, ana ta watsa makamai, ana ta safarar jama'a suna shigowa Kano, yau har yarawa suna ta daka suna ta ba, ana ta barazana ga rayuwar mu. Fargaba tana ta ƙaruwa a zukata. Me zai faru? Zaɓen da yake tafi kuma ana cikin maganganu na alfasha. To na ga ko za a ji ko ba za a ji ba, in sauƙi. Ku kun san ba yadda za a yi abin da bai rutsa da jama'a ta ba. To don me za a ce kan magana wannan kuma magana wajibi ce ita. Allah shi ya fara da fa ta fata da mu'mina qatatalu fa aslihu bainahuma wa in bagati bainahuma al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa aslihu bainahuma bil qisti wa aqsitu inna Allah. Haka Allah ya umarci wannan magana da ne wajibi, shiruna zunubi ne. Kalmar kaɗai za ta warware matsalar nan, bai dace ka shiru haka irin abin da kanan nan ta a kula da abu ɗaya da nake son Baba Buhari ya kalla. Da aka yi zaɓensa miliyan da rabi ya samu ƙuri'a. PDP ƙasa da rabin miliyan ta samu. To idan ya tambaya ina ƙuri'un PDP suke, suna fabantansa shi suka zubawa. Dan yanzu a APC ina wannan ƙuri'un sun bata babu su. Ashe da ƙuri'un PDP a samar da shi. Dan yanzu ga shi APC ba su da wannan ƙuri'un, ma'ana PDP sun janye nasu da suka bashi. To yanzu ko PDP aka afkawa, ƴaƴanka aka afkawa da suka baka ƙuri'a ka samu wannan nasara. Da ya kamata ka faranta musu, ka ji kansu, ka kyautata musu, ba ka bar ka yi mata a kalli wannan.
A shiga maganar nan, garin nan da manya a ba su dama su jawo su, da wanda ake ganin shi ya ci da wanda ake ganin shi ya faɗi, a zauna da su a yi musu maslaha. Kai ka rungumi kaddara, daman nan da Kwankwaso ya riga ka faɗuwa, tare kuma faɗi kuka bayar da kanan kuna kallo, bayan shekara 8 kuka yi kuma kwatatta, kai kuma ka sani nan gaba da Allah zai maka. Shi kuma Baba Buhari damar da take nasa yawanci da ita, ja shi ba shi wata babbar kujera a tare da kai, wanda ya ci a bashi. Mun ba abin nan tun daga fara shi ina gidan rediyo ina ji lissafin nan taryan taryan, duk wani magana inconclusive, duk ƙirƙiran banza ne ta wuce kawai. Ya ce billahi muna bin abin nan lissafin nan, su ayyukan ɗin nan su suke faɗa mana lissafin nan muna bugawa. Kuma wani faɗa muku wani abu, har duk rigimar nan da ake gani kamar tana tsakanin da Ganduje, wallahi ni ban ɗauki gaba da shi ba. Ana cikin rintsin nan da baƙaƙe suka nuna ya faɗi zaɓe, wasu daga makararransu suka nemi mu haɗu da shi a tambaye su a wannan duk yanayin da ake ciki, wallahi ban ce musu ba zan gan shi ba, illa abu ɗaya da yi daren farko da suka nemi mu haɗu da shi, na ce su tafi zan biyo su, da na yi tunanin da tsoron kan makirci ne aka shirya mun a jefa na autar rigima, sai na ƙi zuwa. Da washe gari zan kuma kira na, na ce ko mutanen nan da gaske suke, kada ya zama wani abu suna ce domin ni na fuskanci wannan rumfin. Suka kira na waya, lallai akwai buƙatar ku. Na ce to ni kuwa babu matsala, insha Allah zan haɗu da shi. Cikin biyun da suka sabu da ni, suka sadu da ni, sai na kira ɗaya da na ga shi ya fi kusa da ni, na ce wato wane ya kuma kira na kan haɗuwa ta da gwamna. Na amsa masa zan je in ga gwamna, sai dai ina son ka gaya masa abu biyu. Abu na ɗaya, ka gaya masa ya ji tsoron Allah kai ya yaudare ni, don ni ban san yaudara ba. Zan zo mai da zuciya ɗaya in ji, in ya zo da abu na maslaha in ba da gudunmawa kan tabbatar maslaha, ni ɗan maslaha ne. Na ɗaya kenan, kai ya yaudare ni, kai ya zama yaudara suka shirya. In yaudara suka shirya su sani zan tsallake za su faɗa. Na biyu, ka gaya masa ba zan je gidan gwamnati ba, ba don komai ba saboda yanzu a ganna a nan a je a haɗa ni rigima da ɗaya ɓangaren da ni ban ma san me na je yi ba. A matsayinsa na shugaba ce na son gani na, ban ma san akan me zai ganna ba. A zuwa kunnan wata wutan ce zan gan shi a wani gu ba gidan gwamnati ba. Na ce ka san me yasa da na gan shi? Na gaya wanda ya muke magana, ya ce sai ka faɗa. Jiya ai ya ce mun kira wai ka kashe. Na ce ƙwarai, ban kunna ta da sai ukun dare. Ce mun ta kira. Me yasa yanzu ne da gan shi? Ce na fuskanci akwai rigima a Kano a harkar zaɓen nan. Ni ina son ba shi shawara in mun haɗu da shi ya dubi Allah, in ya faɗi zaɓen nan kar ya ba da gudunmawa gun fitina. Allah zai iya musanya masa da abin da ya fi wanda ya rasa in ya tawakkali. Kuma duk da a yadda ake gani na dai ba wata ala a zahiri gani ake yi aiki yanzu ba da ɗan gaba a da ni da Kwankwaso Hassan da Hussein muke. Na ce amma akwai mutuntawa wadda tunanina in har na samu yadda nake so gunsa ya karɓi nasihata. Nake gaya wanda muke magana, na ce wallahi gun Kwankwaso zan wuce kai tsaye, ban taɓa sanin hanyar gidan Kwankwaso ba. Amma in na ga Ganduje ne mai nasiha nan ya ɗauka bayan abu ya fara wannan turnukun kafin a soke zaɓe ma, na ce to zan wuce gun Kwankwaso roƙe shi alfarma, ku isu da nasarar da kuka yi dan Allah, ba ku babu bawan Allah nan kan duk wani abu da ya wuce a baya. Ku rufe shafi, ku kawai aiki ta da kai su ka a buɗe rigingimu. A tambayi wanda muka yi magana na masa wannan tun ba a so ta zaɓi ba, a kalle shi, na ce ka gaya masa wannan shi yasa. Amma yanzu shi kansa in aka gaya mai an ganne da Ganduje ba zai taɓa yarda da ni ba, amma yanzu ya yarda da ni saboda ya jarraba ni, ya san ba na shiga rigimar siyasa.
Kuma kaifi ɗaya ne. Ina gaya maka zai mun alfarman nan. A kashe wutan nan, shi Ganduje ya mun wannan, shi ma ya mun wannan. Ni ce ka gaya masa ina gama zan zauna da shi a musu maslaha. Rayuwa haka ce da a miƙa suke al'amura suka shiga tsakaninsu, fitinarsu a garari ne da rauka. Magana da ake ta yi wanda muke jin wayoyi marasa daɗi, wasu ne suke son sai an ƙasƙanta Kwankwaso, su kuma muna musu nasiha. Ɗaukaka ta Allah ce. Rigimar ku da Kwankwaso siyasa ce, ba soja ba ne shi, ba sojoji ba ne. A akwati za ku nuna isar ku gare shi, ku ƙasƙanta shi. Cewa kun taru ku ɗaya galaba da ku, wannan wani abu ne daga Allah. Kin yadda ku da wannan hasada ake ce mai, sai ku sake tarar gaba. Amma idan kun kunna wuta an saki sojoji sun kama harba ku kuka yi kun zama jarumai, har gobe shi za a kalla jarumi don kun taru ku ɗaya kado. Wannan ba matsala ba ce a siyasa. Ku sake tarawa, yau gare ka, gobe ga wani, gobe ga wani, jibi gare ka. Ku tara shi a gaba, ku yi ɗamara. Ni babba abin da ya sa nake zaune da shi lafiya, rabon da in gan shi tun yana gwamna da ido na in gan shi tun yana gwamna, rabon da in ga Kwankwaso da ido na tun yana gwamna, kuma yana gwamna sau ɗaya na gan shi, sau ɗayan kuma shi ya neme ni, kuma daga nan bai kuma gani na ba. Ba shekara 8 sau ɗaya na ga Kwankwaso. Maganar da ake ɗan a yau, shekara 8 gani ɗaya ne Kwankwaso. Huɗu yana gwamna, huɗu yana sanata. Kuma ya faɗa wa 'yan jarida da bakinsa, duk garin nan ana ganin ana ɓata suna za a kunna wuta, ba wanda ya magana sai Malam Abdul Jabbar, wanda shi ba mu ba shi kujera ba, ba da wani gurbi a gwamnati, kuma bai da wata buƙata gaban, bai taɓa zuwa goma ba, amma shi ya mana abin da ku kuka kasa yi, ya ce da malam. Me za nake zaune da shi lafiya? Inda dan ta kuɗi ne da wasu ke gani kamar kuɗi Kwankwaso yake ba muke zaune lafiya da Kwankwaso, ai da shi ne ƙarshen wanda zai yi. Kwankwaso bai taɓa ban kuɗin da ba na iya ba da su ba, na ba da fita da su fiye da su ma. Amma ne yasa muke musayar girmama juna ni da shi? In faɗo in fito muku da magana da su ɗan siyasa da suke ganin kamar siyasa ne, ba na siyasa, ba dan iyalata ne ba, dan dai na faɗa an zan yi sai na aje rawani. Dalilin girmama Kwankwaso kuma ina ganin wannan ya taimaka mai a wajen nasararsa a siyasa da 'yan siyasa za su koyi shi. Ni ne daga guna ba na son in shiga gonar da ba tawa ba, ina kaddara wanda ba shiga gonata. To shi kuma Allah ya masa wannan baiwar. In bai dafa maka ba to ko ba za ka ce ya yake ka ba. In ka ji yana da rigima, yana rigima da 'yan siyasa, ba ka taɓa jinsa a rigimar da ba ta siyasa ba. Wannan shi ya ba shi kwaliti na ɗaya, baya shiga rigimar da ba layinsa ba. In kuna cigiyar ƙarfinsa na tona mara asiri su 'yan siyasa. Ni da guna kuma da yawa irina na tabbata suna kaddara shi da wannan. In ma dai bai dafa maka ba, in ma bai baka ba, in ma bai kaza ba, to in Allah da kuma zaka same shi da laifin zagon ƙasa ya karya ka ko ya yaƙe ka ko shiga sabgar ka. Wannan ba ƙaramin abu ne abu na da tsada a ɗari ya mun 50 a nan. Rashin shiga cikin sabga kuma ko bai baka ba, amma Allah ya daina da kishin ƙasa zaka ga aiki kuma. Wannan biyun ne shi yasa nake kaddara shi. A wani kuɗi da Kwankwaso na amince baya ban ba, ko juma da ta wuce wanda ana gobe zaɓe kenan ya aiko min da 150,000. Ni kuma ka kun ga wanda na ba ya je siyo shinkafa na sa ya raba wa jama'a ita. Saboda haka wannan ni shine sirri na dama cikin siyasa nake me nake me nake yi, to na fito musu da hakika.
Duk ɗan siyasar da yake son mu zauna lafiya da shi, ya mun abubuwan nan biyu da kuma sun ke mutunta na baya shiga layi na, kuma ina gani a ƙa. Nasiha mu ita ce wannan wajja da ita ga gwamnatin Kano, ki duba Allah ki rungumi kaddara. Wajja da ita ga wanda suka yi nasara, ku duba Allah, bawan Allah nan kan ku bi shi da wani biye biye. In kun ga ba kan shi, ku bar shi kawai ya ji. Roƙon mu ga mai girma shugaban ƙasa, ka sa baki ai adalci, ka sa baki wutan nan a kashe ta. Inda wani abu da za ka kai, abin da Obasanjo ya wa Kwankwaso, ka yi wa Ganduje, shi ke nan a wuce gunnan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. A kira sallah.
To wannan su ne hujjoji guda biyu na masu cewa siyasa ce a wannan dambarwa ta Abdul Jabbar, kiyayya ce, propaganda ce, ramuwar gayya ce ta fita gayya zafi, fakewa aka yi da guzuma ake harbin karsana. Wannan su shine wai hujjarsu ta ɗaya da ta biyu, cewa magana fefan dala da maganar inconclusive da ya yi shine suka ce gwamna ya kullace shi, yanzu yake ramuwa akan abin da ya mai, in ji su. Amma to yanzu bari mu ga hujja ta uku ta masu cewa da siyasa a duk wannan abin da ake cewa an je taro, Gwamna Umar Abdullahi Ganduje ya je, Malam Abdul ya je, ya gaisa da kowa a wajen taron, bai gaisa da shi gwamna ba. Kuma da gwamna ya tashi zai yi jawabi, ya tashi ya fice wasa. Saboda haka bari mu ji hujjarsu ta uku. Sai mai kallo da sauraro, ka saurara a nitse ka ji, saboda a ƙarshe kai za ka yi alƙalanci, ka ba kanka da kanka amsa. Shin wannan dambarwa da siyasar a ciki ko babu? Mu ne da gaskiya masu cewa ba siyasa, ko masu cewa da siyasa su ne da gaskiya? Bari mu ji hujjarsu ta uku na cewa kawai dai harka ce ta siyasa.
Wai Abu Ibn Taymiyyah kenan, ba laifi kai ƙarya tun da dai wai kana son ka kare gaskiya. A addini ba a haka, a addini ba a haka, sai dai a yi gaskiya dan a ce gaskiya. Da za ka canja annabi magana dan kai faɗa da Sayyidina Ali, Sayyidina Ali da na Fatima, wallahi duk mutumin da ya je lahira na ƙin biyu nan dan wuta ne shi. Duk da dai ku dinga karanta uwayen nan, saboda an san samu lafawarta. Ba ku san irin fitinar da ake ta kunna mana ba. Ba wanda yake za mu ci fitar da mu je mu waɗanda ake zuwa kai wa saran cigiya suke, hujja suke nema ta farmun saboda za su manufofin da ba su wuce su kuma rashin adalci a mulki ba. Duk mutumin da kai ne mulki bai shiga sabgarka ba, ba dalili da dan bai raɓe ka ba zai zama gaucinka. Hasali ma ai an za a kalla zahiri shi ya cuci da rashin raɓarka, dan garan ɗin nan nasa yana hannunka, kuma ka tare baka bashi, kuma yana da buƙata, ya haƙura da kwabo da ɗari nasa da na masoya su yi abin da za su da bara da sadaka. Haka yake shi ya cutu. Yan ba arfaka maka yi ba, yan ba taɓa ka yi ba, ba ka da dalili kai ne mulki da za ka ce saboda talakan nan yana gefe na harkarsa, bai shiga cikin yan yarima a sha kiɗa ba, ka far mai, ba daidai ba ne. Alhamdulillah, muna gode Allah, ko masu mulki ko layin malamai, ba zan ce yan wani malamai ba, ni jahili ne, amma dai su malamai da suka sako ni gaba, ko masu mulki da suka sako ni gaba, ko masu zumunci da Allah ya jini na da na zumunci da su da suka sako ni gaba, za ku auna, alhamdulillah, duk za ku ga irin wannan ma'aunin ɗaya ne, zalunta ta suke. In gwamnati ka ji ta bar min, tabbatar mai ne mata, za ka rasa dalili. Na yi imani duk wannan bakamboran da gwamnati ke neman da za ta riƙa a jikina ta matse rai na ya fita, in ka rutsa ta mene mata, wallahi ba za ta yi faɗa ba.
Ga abin da ne mata ba za ta iya faɗa. Magana da bai wuce wasu muƙarraban jikin gwamnati suna da wata mushkila da ni, su kuma suna da siliken gwamnati a jikinsu, bari su yi amfani da wannan ƙarfin su karya ni. Ko su a dalilin buƙatar gabansu, ko a dalilin biyan buƙatar wasu na tare da su da suke kulla ƙofa da su, ana roƙonsu cewa su taimaka, su taimaka, su taimaka. Ana zuga su da su ma wasu alloli ne da za su iya ƙaddarawa, za su iya sauya abin da suka dama, su iya tabbatar da abin da suka dama, su raya wanda suka dama, su halaka wanda suka dama, wanda wannan ruɗi ne. Injiniya ce nawa aka yi kafin ka? Iyakar hankalin mai mulki ya zai zauna da talakawa lafiya? Duk mai mulkin da yake dakata masu shawara da suke kai masa fayil na fitintunu da rigima da al'ummar da suke ƙarƙashinsa, to mahaukaci ne, dabba ne, jaki ne. Musamman kai ba abin da aka yi maka haka kawai. Kuma yau ko da abin da aka yi maka, ka gwada ƙarfin nan bai tasiri ba, ka gwada ƙarfin nan bai tasiri ba, ina amfanin hankalin ka? Kai dabba ne. Duk wata hanyar kuma ma, musamman ni, duk wanda ya ce ya bi da ni ta hanyar mutunci ban mutunta shi ba, ya mun ƙarya. Duk wanda ya ce ya bi ni da mutuntawa ban mutunta shi ba, ya mun ƙarya har a gaban Allah. In ka zo min da mutunci 10 da 100 nake taraka. Abinda ban yarda da shi ba, ketawa. Abinda ban yarda da shi ba, tumasanci. Na wannan ban yarda da shi ba. Mutuntawa na yarda da ita. Cewa Allah ya ɗaga mutum, kai ne ka ɗaga shi, yarda da yin Allah ne. Mutunta wanda da Allah ya ɗaga, ba ni da matsala a nan. Abinda ban yarda da shi ba, don wasu sun wulaƙanta maka kansu, ka ce ni ma suna wulaƙanta maka kaina, wannan ne ba zai yiwu ba. Ko laifi ne wannan? Akwai laifi a wannan? A cikin ƙin yin nasa ne laifi yake. Bil'asi mutumin da yake naɗa rawani yana wakiltar addini, saddadi ya wulaƙanta kansa ya zama ɗan tumasanci da fadanci da gutsurtsuma a gaban masu duniya, da gulma da munafunci da roƙe-roƙe da bara gun masu duniya, ba fa kansa yake wulaƙanta ba, addini sai ke wulaƙanta ba. Ni kuma abin da yake ganin gwamnan mutu da in kenan. Duk malamin da ba zai iya gane shi wakilin addini ba ne, mutunta addini, ya ci amanar addini da ya naɗa rawani, dan addini bai sa ka ba. Abin da kake nema na duniya akwai hanyar neman sa, ba dukan addini ba. Amma duk wanda zai ce mai da addini hanyar neman duniya, to zai kawar da addini. Dole in wannan bayani dan fito da su masu mulki fili gaskiya su ganta. Ba ni da ja da duk wani mai ɗaukaka ko wani mai girma, kuma su ba ta su ma sun sani. Yanzu ita wannan gwamnatin da abubuwan da ke mana, me muka yi mata? To, me muka yi mata? Irin ta ci wancan ne na kabar. Yadda ba abin da muka yi mata, haka ba abin da muka yi mata. Kawai juye-juyen magana ne, a juya wannan a kai, a juya wannan a kai. Kana kulla ɗakin ka sai ka ji fitina tana biyo ka kawai. Ni ɗin nan da sai ta ɗauro in kwan bakwai ban ga wani ba, wani bai ganna. Sai in wata 5, 6, wallahi azimi ban taɓa rediyo balle in kunna in ji me suke ciki. A nan da ake jin gulman bakin su ko. Ni wani cikin wani abu na tafiyarwa ku. Ba ni da nuna wani wakili a cikin ku. Ba na neman wani labarin ku. Yau rediyon da ake kaiwa a sanar sai in wata 6 ban murɗa ta in ji me ta ce ba. Wanda suke tafiya da ni ko a mota za su zama shaida. Zan shiga mota in ji rediyon ce kashi kashi, saboda iya ɗan wanda zan ji kan fitar na ga ɓata lokaci. Ce kashe ta. Rediyon mota daga nan zuwa can za a kunna in ce kashe. A haka yanzu wani mai mulki yana da matsala da ni.
Ina tuna nan hanyar da yake Allah kan bi da ni zuwa jihar na yawan bin hanyar gidan gwamnati, sai da ta kai ga masu gadin gidan suna mun gaisuwa ta daban saboda mamakin da nake ba su. Labari kuma ya dawo mu kaga ce ka san gaisuwar da suke ma in ga mutane su taso gaba ɗaya suna gaida ni, suka ce duk rawanin da suka gani da an zo su gina ake sawa, ni kaɗai ne na zo sai su ga na wuce. Ni zan ga sun taso gaba ɗaya suna gaida ni, ban san dalili wa a yi dalili shi da sun ga mota da rawani sun san za a sa su gina, amma wani rawani ga shi kuma kullum yana wuce gun sai da shi kuma ya wuce gaba. To wai misali ma'anar hikimar faɗan wannan, kaga mutum ya mance ma Allah ya yi, ya mance inda kake, ba ruwansa da kai. Ko a tunanin na rantsa da Allah manta nake akwai wani abu shi gwamna a tunanina, dan Allah bai ta Allah tsane da wani abu da nake nema sakan ɗaya gun gwamna ba, balle matsala da shi ko in ji tuna waye a ciki baya da ni wa zai shiga in dafa a rigima a fidda na ciki. Ta nake shi ne abin da zai haɗa ka rigima da mai mulki, ka nemi kujera ko ka nemo wa wani. Ni ban nema ba, ban nemo wa wani ba, kai ba na tuna ka ko a mafarki mutane ke akwai ka kawai ka dinga hawa kai naka. An ja kunne, an nasiha, an nasiha. A kwanan nake jin labari wani mai jiniya babba a Kano ya je wani waje na cewa ya haɗu da ni a wani waje ne mai wulaƙanci, wai mai masa wulaƙanci, wannan ba shi da mutunci, mun haɗu da shi ya mun wulaƙanci. Wani ke gaya nan a wani ya kai wa mai girma wani, mun je wani guri ga abin da muke ji, mun je gaisuwa gurin na ji shi ma muka ji na kuskus yana kama sunan kai na cewa ka masa wulaƙanci, ko haɗa abu kaza ka masa wulaƙanci. Na ce ni eh ba ku haɗu da shi abu? Na ce mun haɗu abu kaza. To ba wani abu da ya faru abu? Na ce wallahi ba zan iya kiyayewa ba. Daga baya sai nake cewa to tsaya, wani abu ya faru, wani mai bayani ya gama jawabi, wallahi ban san waye mai jawabi na gaba ba, ina da uzuri, na shiga gun cikin uzuri, na ɗan zauna, na sauke nauyin gayyar da aka yi mun, na san dai wanda gayyace ni nan na ji sun gani sun san na shigo, kuma ina da wani uzurin a gabana. Don haka da wani babba a gurin yana jawabi ya gama, wala tun yana jawabi nake tunanin ko in tashi, sai na ji tsoron mutum yana jawabi ka tashi yakan tsawo kar fitina ta faru, mutum ya mai jawabi na ya zaci jawabi ne ba na so na tashi, sai na haƙura. Da haka yana gamawa wajen ya mammatsi ya mammatsi ma karkaɗawa ne dinga na karkatawa na samu na fita. Daidai ƙofa wani ya tsare ni muna gaisa, sai na ji ana gabatar da wani babba shi kuma ana shi zai jawabi, sannan na san wa zai jawabi. Sai na ce to a zato na shi ya zaci na san waye zai magana, da haka na tashi dan ka in ji maganarsa. Ya ce to shi ne in dai haka aka yi, na ce haka aka ce to shi ne laifin na kai, ya ce kama wulaƙanci, ce Allah sarki, shi ne laifin da ban ji ba ban gani ba, ni ban ma san waye zai jawabi walle in zauna ko in ki zama. Abin da ya faru, ina da wani uzuri kuma ina daidai koma na ji an gabatar da shi yana jawabi. Sai ce ka je kun gaisa da shi? Na ce a'a. Ya ce to a ka kun wata matsala baka je? Na ce to ai shi komai fuska yake nema, ni a guna waye ni zan je in gaisa da shi? Mutumin da yaran suka wulaƙanta ni akan amanar da ya roƙe mu muka dangwala masa zai kula da ita, muka ba shi ƙuri'u. Na tabbata ƙaryarsa ya ce ba ƙuri'ar jama'a ta a kujerar da yake zaune kai, ya tabbata ƙaryar yake faɗa. Saboda ta jama'an nan ta tashi, na tafi je in sanar da shi, musamman lokacin ban daɗe da kakkashe almajiran Malam Ibrahim a gari cewa ya raina masu mulki. Na ga to kan ni ma ce na raina masu mulki, a zo a karkashe almajirai da ƴaƴan talakawa a dalilina. Na tafi je in girmama masu mulki, in ba su haƙƙinsu, in sanar da su a matsayinsu na masu ƙasar.
Gashi za mu yi wani abu na addinin mu, bai dame ni ba su zo ko kar su zo, su dai san cewa muna tsoron, muna jin tsoron su, muna ganin girman su. Abin da ya kai ni kenan, kar ku ba sai kuma kun harbi 'ya'yan jama'a ba, a tsorace nake, kar ku taɓa kowa. In za ta zo in warwasa taka ni akan in tsara ran rai ɗaya, wallahi zan kwanta ka taka ni akan a harbe ran mutum ɗaya da sunana, sai dai Allah ya buga kuke wannan daban. Ba na tsoron mutuwa, ba na tsoron wanda zai kashe, amma ina ta tsantsan da rayuwar masoyana. Don haka na tafi, ba sai an kawo an jirge jami'an tsaro da makamai ba, a tsorace nake. Ga ni na zo, yaran ka suka wulaƙanta ni, su ce mun zo ka bar rana, in zo su ce sai na zo kan rawun, wata ma ajiye mutum suke, sai na zo rawun inda zan shiga gidan wanda sai a ce yana cikin uzurai, sai in juya, sai a kuma ce ya ce ka zo rana kaza, sai na ɗauko mota na to na zo daidai gun, sai a kuma mun waya, sai a ce bacci yake. Haka ba ga mu. Sai bayan an kwana biyu sai a kuma kira na, sai na zo daidai gurin nan sai a kuma mun waya, sai a ce gwaggo tana ganawa, suna gana da gwaggo, gwaggo ta turo an kira shi. Haka ba ga daidai mun. Na kuma dinga ɗauka, na dinga ɗauka, na dinga ɗauka, har aka kai matsayin da na ga togon mallaka ta hankin su. Su sani ba kwaɗayi ne kai ba, ba roƙo ne ya kai ni ba, mutuntawa da ƙoƙarin tsare rayuwar al'ummata daga irin sabon yunƙurin da na ga an ɗauka na halatta rawukan al'ummar musulmi da kashe su a munasabobin addini ba da hujja ba. Wannan na ji nake taka tsantsan, da na ga abin ya wuce wannan geji na taka musu birkin da zuwa yau duk fitinar da suke kunna mun sun fahimci bata cuce ni ba sakan ɗaya, kuma sun fahimci ko giran ɗin Kano duka za a dinga kawon, ba wata sutura da za a gani fiye da wanda yanzu nake ciki da ba na taɓa kwandala hannun gwamnati, kuma ko a lafiyar ido an san lamba ta ɗayan kansa na fi shi lafiya. Iyaka abin da ake nema kenan. To na zo na mai da jawabin nan a jama'a, ko ban isa ka ji jawabi na ba da yake ya shafe ka, ina SSS ya kamata su gaya maka ga wata fitina da na cikin da suka kunna maka, ga wani wulakantaccen malami ya zo sun wulaƙanta shi, sun tozarta shi ba da dalili ba, ka sani. Ya zama da mai biyo bayan wannan mara musu da ɗaukar matakin keta ni, sannan gan kan je miƙa manuwa yau ni hidin banza in je in gaida kai, ai sai na isa tukun, mutum sai ya isa, ban isa ba ne. Yasa da na ga ci ban rabin da ke ba, dan kan je ya zama na laifi, na miƙa ƙazamin hannu na gun mai tsafta, ni da ba kowa ban je gun isasshe. Na da na je na gaida wanda zan gayar, na juya ne tafiya ta, saboda tsaya matsayina iyaka kenan. Tunda saƙon ya damu yanzu gashi na ba da amsa, me yasa ban je na gaida mai wannan girma ba? Girman ne yayi yawa, ni ban isa in ji ba. Shi yasa da na je na juya na koma, shi talauci ba matsala ba ne in ka tsare kimarka. Duk talaucinka ba wanda yake keta ka sai ka mika hannu. In jin in ni talaka ne, kai ne mulki kana karɓar grand billions, ko nawa ake baka sai na buƙata sannan za ka keta ni. In na wadata gaban abin naka ban nema ba, ya za ka yi mu? Shi ke nan dalili. Duk wanda ya mutunta ni zan mutunta shi, duk wanda ya keta ni in ma ban keta shi ba, amma zan tsara mutunci na. Duk wani da mulki da yake zaton keta ni, gwalar da ni, ɗaukan matakan cutar da ni, fasa min gayya, kwatan man masallatai, za ta sa na rusuna mai yayi na gani. Iya abin da zai sa ni rusuna maka mutunci, mutunta na mutunta ka. Ka keta ni na ji ban isa in keta ka ba, amma na isa tsara kaina. Dan dai dan wani abu da yake hannunka ba shekara 8 ba. Annabi Musa shekara 40 suka shafi da Fir'auna, 40 aka shafe ana bugawa, da ya haƙuri a ƙarshe a kai. Kai in an ce ba shekara 40 aka yi ba za a gama daga ba. Amma yau ya ake ciki, yana nan Jinai 40 za ka bar ka je ka ga wasu a bushe. To wanda kake da waɗannan izinoni a hannu, za ka kaskanta kanka? A'a, sai dai ka zan mutunta duk mai girma, amma ba zan kaskanta kaina ba. Wannan na maimaita ta. Duk wannan laifi ne gaskiya kan ban ma fara shi ba tukun. Kowa kuma da tsarinsa, kuma in malamai ne ga su nan da yawa, ko wanda zai je ma ka ajiye shi murna yake, ya ma ka ajiye shi a zo a gan shi yana jiran ka murna yake, saboda yau ga shi ya isa ya zo ya jiran ganin ka. Amma kuma akwai wanda yake ganin da kai da mai gadin ƙofar kallo ɗaya ke muku, wanda yake tsoron Allah a ciki shine mai kima a idansa. Ba na rabe tsakanin wanda ake wa jiniya da mai burza da gudu a ƙar. Abuna duk bayi ne da za su mutu a tona ƙasa a rufe, ba abin da zai kwaci su sai aikinsu. Iyakar zance. Kun ji wannan? Saboda haka alhamdulillah, mu gode Allah, duk inda rintsin da muke shiga ba ma takara, ba ma afka kowa aka, ba ma shiga sabgar kowa, ba da wanda muka damu, ba ruwanmu da kowa. Kuma a shiga muke, duk wanda ya mutunta mu, mu mutunta shi, amma duk wanda ya keta mu, za mu tsara mutuncin mu. Ko laifi ne wannan? A ci gaba da yin hasbunallah wadda na roƙa cewa a ƙara matsayi kan yi. Mutanen Gombe sun amsa wannan kira. A cikin adadin da suka haɗa a kwanan nan, sun yi adadin 2,380,000. To Allah ya karɓa, har da 370, Allah ya karɓa.
To wannan shine dalilinsu na uku na cewa kawai dai ai sha'ani, duk wannan lamari siyasa ce. Suka ce wannan shine dalilinsu na uku na laifi da yawa shi Abdullahi Umar Ganduje. To sai hujjarsu ta huɗu, cewa laifi ne Abdul ya yi wa malaman maja, duk lokacin da aka zagi Annabi a Kano shi yake fitowa ya yi raddi, ya yi fada, ya hau sama ya sauko ya da raddi, wanda sai a rasa a Kano wanda zai magana. Wanda mun faɗa mun ce an zagi Annabi a lungun Afawa, wanda wani Abdul Inyas ya yi a 2015, an yi a Sharifai, an yi a unguwar Daɓai, wanda duk an rasa malamin da zai fito ya yi magana sai shi Malam Abdul Jabbar, shi yake fitowa ya yi wannan raddi. To wannan yasa 'yan Tijjaniya Faira suka ƙulla mai, a cewa su masu cewa duk siyasa ce da propaganda, sai sun ɗau mataki a kansa, yana tona musu asiri da sauransu. Bari mu ji laifin nasa na huɗu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sakamakon wani audio da na saurara wanda aka tashi da shi a safiyar yau, na sake maimaituwar abin da aka yi a 'yan kwanukan baya kaɗan, wanda wani daga cikin taɓaɓɓu da shi ɗan ya halakar ya mallaki ragamarsu ya zazzagi ma'aiki, ya ci mutunci, ya keta alfarmar shugaban halitta alaihi salatu wassalam. Muna cikin wannan abu da sa zaman jiran sa idan mu ga irin hukuncin da zai biyo na ladabtarwa da horaswa ga shi wanda ya wannan aika-aika, da kuma mai da shi aya ga wasu don hana ci gaba da wannan abu da yake ta faruwa, musamman a wannan jiha tamu ta Kano, wanda zuwa yau har kawo yanzu dai ba mu ji wani takamaiman abu ba, kuma sai gashi a yau an tashi da sabo, bi ma'ana ganin wancan ruwa ta sha, kuma ya kuma samun ga alamu watakila gata daga masu shiga su fita su hana a ɗau matakan ladabtarwa da horarwa da hana a irin wannan cin zarafi ga ma'aikin Allah. Ga shi an kuma wayar gari da sabon irin wannan cin mutunci a unguwar Daɓai, ko kuma a ci mafi muni daga wancan. Wannan yasa na ga Ba za mu gaji ba da sake yin kira ga waɗanda wannan abu ya shafa, hukuma da al'umma. Ita hukuma dai ta sani ga irin natijar da take biyo bayan abin da ya faru wancan na fargaba da razani da tawaya a cikin dukiya da rayuwa, wanda manzon Allah ya yi wannan alkawari, muddin za a keta alfarmar annabi, to ko Allah zai janye zaman lafiya, zai janye ci gaba, zai janye yaɗuwar arziki. To kira ga hukuma, lallai ta bibi maganar nan da yau ta faru a unguwar Daɓai, a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka akan al'amarin nan. Annabi fa ba wasa ba ne, bai kuma kamata a ce akwai wani abu ma fiye da ma'aiki in ba Allah subhanahu wa ta'ala. Yau a samu ba ma musulmi ba ko magautan musulunci su mai da annabi abin dabdala da ketawa a wannan ƙasa ta mu wadda majoritin ta musulmi ne, ko nan arewaci wadda duka musulmi ne, abin kunya ne babba, gazawa ce ga duk waɗanda Allah ya ɗora wannan nauyi, wanda kuma zai zama abin tambaya a gare su, abin tambaya a kansu, abin yi musu hisabi a duniyarsu da lahirarsu. Sannan kira ga al'umma, lalle ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu daɗa caje imaninmu, mu fahimci addinin nan ba wasa ba ne. Addinin nan namu wanda ya kawo shi sunansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda yake amsa sunan musulmi, kowace irin buwaya zai cikin wannan addini, mu fa sani arzikin annabi yake ci. Kuma mu daina ƙarya. Ana taɓa annabi muna ba da kariya ta dabara, domin ana ci gaba. Masu yin abin nan muna ba su kariya ta dabara. Bincike ya tabbata mun wancan sharifai da ya zazzagi ma'aikin Allah, ga wane da wane da wane su suka yi tabin maganan nan, ta ƙi garawa, ta ƙi matsawa. Bincike ya tabbata mu da rahotanni masu ƙarfi cewa har mutum aka yi a wani babban gida na ilimi akan yadda za a ba wa wannan ɗan ta'adda kariya. Kamar da rahoto ya zo min ingantacce na cewa hatta zaman da ƙungiyar sharifai da take zauren tudu suka yi, suka fidda takarda ta ana wadare da abin da aka yi, da roƙonsu na ɗau mataki kan abin, akwai waɗanda sai da suka yi zama na mitin kan dan me aka yi wannan takarda, ba su goyi bayan ta ba, ba su ji daɗin ta ba, ba sa tare da takarda, kuma masu da'awar ilimi ne, kuma a gidan ilimi, kuma masu na malamai. Sau da haka fi sabilillah muna kira ga al'umma su fahimta cewa a lallai ma'anar ci gaba da wannan keta alfarma ta ma'aiki shine keta wannan addini, lallai zama gida biyu. Amma batun mu dinga ƙaryar Muhammadu Rasulullah kamata ko da tsaye da wannan dan ya zama Muhammadu Rasulullah, ko kuma a raba addinin nan, a san kowane addini da jagoransa. Kai a tsarin addinan Allah ma baki ɗaya ba a yadda a keta wani annabi don wani ba. Balle wannan shegantaka da rashin mutuncin da iskanci da ake yi a yau ya zama na ma sai jarumin gaske zai tsawatar keta annabi da sunan kishin wani malami ko ƙaunarsa, wanda sharaɗi ne ma na addinin kowane mai bin addini saukakki ya imani da jakadu dukansu, ya girmama su dukansu, ya so su dukansu, raba tsakaninsu kafirta ne da dukansu. Ban gane ta inda aka samu a keta wani annabi saboda da'awar ƙaunar wani malami ko da'awar da ake na cewa ana zaton waliyi ne. Dan ni na cewa zato da waliyin ka da nawa duk zato ne, amma annabi yaƙini ne. Da shayinka da shayina cewa waliye ne zato ne. In ka ce tabbas ƙarya kake, in na ce tabbas ƙarya nake, zato ne wallahi na abu. Duk cika bakin da za ka yi kan shayinka zato kake. Ba ka da wani garanti yana aljanna yanzu, ba ka da wani garanti Allah ya da shi. In kana da garanti nuna mana. Garanti ɗaya ne wahayi, inda aya ko tabbataccen nasi daga annabi kawo. In babu zato kake kawai. Akan zato a keta yaƙini, keta manzon Allah keta yaƙini ne. Balantana kuma ribar ka me ina aka nufa mutane ne suke son mu cimma.
Ta kan raina Annabi da rage kimarsa don ɗaga kimar wasunsa. Gaskiyar magana, maganar nan ba ta ishe mu, dan abun mu tafi corona. Wannan corona iyakar taron mu, amma wannan rayuwar mu ne da addinin mu da imanin mu da makoman mu ta lahira. Kuma sa idan mu kan wannan tabbatar munafunci kenan. Ba fa za mu lamunta ba, ba za mu bari ba, ba za mu haƙura ba. Muna kira ga mahukunta su tsaye da abin nan, a ɗau matakin hana wannan abu da yake faruwa. Abin nan da ya faru a unguwar Dabai, fito na fito ne da Allah, fito na fito ne da manzon Allah, fito na fito ne da mu masoyansu. Dan kwanakin nan an yi, ba matakin da aka ɗauka. Yanzu sun kuma yi don su nuna mana mu ne gajiyayyu, su akan ganiyar gatansu da ƙarfi suke, kuma fara suke, ba za su daina. Muna kira, ko dan yanayin nan da muke ciki Allah ya yi mana, ɗau mataki kan al'amarin nan, a nuna wa Annabi gata, a yi kishinsa, ko ba dan yana da girma ba, a'a, dan yana da mabiya, su ne mu, muna kuma kishinsa. Kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akan Annabi ranmu ba komai ba ne. Muna kira kan wannan, a duba, a kiyaye, a yi gyara.
To wannan shine dalili na huɗu na su wa'ancan masu cewa akwai siyasa a wannan lamari, wanda gashi duk mun ji mun gani. To yanzu abin da za a yi, mai kallo da sauraro, sai ka ɗau hujjar mu da su wa'annan hujjojin nasu, sai ka sa a sikeli, sai ka ga hujjar su wace ce za ta rinjaya. Ba ni zan faɗa a nan ba, basirar da Allah ya ma da hikimar da Allah ya ma da ƙwaƙwalwa da Allah ya baka, kai mai kallo da sauraro, sai ka ɗau waɗannan hujjoji na masu cewa siyasa ce kawai ake a wannan lamari, ƙiyayya ce, ramuwar gayya ce, hassada ce, gaba ɗaya aka haɗa ƙarfe da ƙarfi ake ramuwa, wanda shi ya kai Malam Abdul Jabbar har zuwa firzina yanzu a cewarsu. To sai ka ɗau wannan hujjojin nasu guda huɗu da kuma namu ɗin nan, sai a sa a sikeli a ganin suwaye masu ƙarfi, mu ne da gaskiya ko su ne da gaskiya. Ba za a ji a bakina ba, ya rage ga kai mai kallo da sauraro ka auna, ka auno, ka ga ya wannan lamari, shin hakan take, babu siyasa a ciki, ko a'a da siyasa a ciki? To wannan kenan. Yanzu abin da za mu yi na gaba, kamar yadda muka sha faɗa a zamana na farko, na ce su malaman maja ɗin nan duk waɗanda aka yi wannan ƙulle-ƙullen abin da su ba su da yawa, ba su fi cikin cokali ba, wanda bincike ya nuna cewa gaba ɗaya ma ba su fi kashi 10% ba na malaman Kano da malaman Najeriya. Na faɗa cewa su ma malamai uku suka kasu a wannan dambarwa. Akwai wanda ba su san me yake faruwa ba tsakaninsu da Allah, ko wanda kuma sun san me yake faruwa amma magana ce ɗaya ba za su yi ba, sai kuma su waɗannan malamai na maja. To sai ya zama da yanzu gaskiya malamai da yawa waɗanda ulama'ul millati, malaman Allah da Annabi, al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa wanda ba sa tsoron kowa, ba sa tsoron wani, su ma sun yi maganganu akan wannan dambarwa. Ita ma wannan wani abu ne wanda za mu iya aunawa mu ga shin maganar siyasa ko ba siyasa, haka ne ko ba haka ba ne. Idan muka ji maganar malaman nan guda huɗu yanzu, wasu shahararren malamai ne a nan Najeriya fitattu kuma daga kowane ɓangare na addini, wanda su ba sa tare da wayancan malaman maja. Su ma a ra'ayinsu dai kawai wannan lamari ai sha'ani, su ma a fahimtar su kawai dai abu ne fari aka maida shi baki, sama aka maida ta ƙasa. To na ɗan yi random sampling na iya malamai huɗu na Najeriya wanda fitattu ne, an san su. Bari mu ji ra'ayinsu su kuma, tunda yanzu ta tabbata cewa malaman maja ba su fi cikin cokali ba, ta tabbata cewa ba su fi kashi 10% ba. Ta nuna kenan malaman jihar Kano kashi 90 malaman Allah da Annabi ne, malamai ne al'ulama warasatul anbiya'i. Kawai wa'yancan sun fiye surutu ne, sai ake ga kamar duk malamai ma su ma wannan ne ra'ayin su, ashe ba haka ba ne. Akwai malamai wanda tsoron Allah da Annabi kawai suke, ba sa tsoron wani, wanda su ma duk sun yi bayani akan wannan dambarwa. Yanzu bari a taƙaice Mu ji me suke cewa dangane da ita wannan dambarwa ta shi Malam Abdul. Yanzu bari mu ji wani malami, wai shi Malam Mai Risala, bari mu ji me yake faɗa akan wannan dambarwa. Ra'ayinsa shi ma ya karkata ga namu ra'ayin ne masu cewa babu siyasa, ko ya fi karkata ga cewa akwai siyasa a ciki? Bari mu ji shi wannan Malam Mai Risala ɗin, shi ma fitaccen malami ne a Najeriya. Bari mu ji me yake faɗa.
Karatun da muke a zuciya na malamanmu na ƙasar nan, jama'a, ku duba yadda suka rufe ido, suka murje, suka share, suka yi kunnen uwar shegu, suka yi sharri akan mutumin da abin da bai ce ba suka ce ya ci. A ce waɗannan su ne shugabannin addini. Duk wanda ka tara ka ce a'a, kullum muna magana ka zama mai adalci. Duk wanda ya yi abin da ya gyare ka faɗi ya yi gaskiya, wanda ya ƙarya ka faɗi ya yi ƙarya, ko mikininsa. Baya yiwuwa a irin wannan abin, wato idan ka karance shi da zuciya ta adalci, a ce mutane masu hankali, dattawa, wani ma ya kai 80, wani ya kai 70, wani ma ya wuce haka, a ce ku taru ku yi group, mutum ya magana kamar Malam Abdul Jabbar nan da ake faɗa, ya karanto cin mutunci da wulaƙanci da ake wa Annabi, ya magana ta awa 1, kuma da ita rabin minti, ku nuna wa duniya kamar duk dabbobi ne ba masu hankali, ku ce ya zagi Annabi. Wannan yana daga layin munafici kawai. Duk mutumin da bai shaki munafici ba, ba zai wannan abun ba. To inda suka ɗora jahilan gari, su kuma jahilan gari jira suke a ba su command cewa su je su kashe shi ya zagi Annabi. Ba bincike, ba su san annabin ba, ba su san hadisan ba, ba su san Qur'anin ba, ba su san komai a addini ba. Command suke jira su ma da sun ce an zagi Annabi, waje mu kashe shi. Jinin su ya halatta. Waɗannan malaman ba na Allah ba ne. Waɗannan malaman ba masu tsoron Allah ba ne. Waɗannan malaman ba su da alaƙa da layin manzon Allah. Ai Allah cewa la yajrimannakum shan'anu.
لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Abin da yasa an ja hankalin wawayen gari da yawa akan wannan abu, kuma wallahi tallahi ba zagin Annabi ba ne, kare mutuncin Annabi ne. Wallahi ba zagin Annabi ne. Kuma in ka haifi ɗa, kawo gurin da ya ce ya zagi Annabi, kawo gurin. Abu ne ba ka ba mana a rubuce. Na karanta na ce ga abin da aka ce, kai da ba zan yi hadisi ba ma yau, amma bari mu mai wani hadisi ƙwaya ɗaya. Ka gaya mun waye mai zagin annabin, marubucin ko wanda ya karanta? Jama'a, hadisi ne ba aka rawaito, aka ce ja'a Abubakar ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana Abubakar ya zo wajen Annabi, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma'a Aishata. Lokacin Annabi yana tare da Aisha, na'imaini, da Annabi da Aisha suna bacci a shimfiɗa ɗaya. Abubakar ya shigo gidan ba sallama. Fafata Abubakar baba, sai Abubakar ya buɗe ƙofa. Kaga babu sallama a cikin hadisi. Sannan kuma ‘yarsa ce Aisha, sannan kuma Annabi sirikinsa ne, sannan kuma annabin Allah ne. Abubakar ya shiga ya buɗe ƙofa biyadihi da hannunsa, wa da kalan hujrata, ya shiga ɗakin da Annabi yake da matarsa wai. In ji hadisi, ai ba nan karatu yake ba. Wa kana saqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam multafan bi saqi Aisha. Yana leƙa ɗakin sai ya ga wai ƙwaurin Annabi ya harɗe da ƙwaurin Aisha. A wanne ne yake kenan? Ai ba ta gaya maka ba. A'a, fa fatahat Aishatu ainaiha. Aisha sai ta buɗe idanta, fara'at Ababakarin qa'ima. Tana buɗe idanta, ga ta tare da mijinta Annabi, sai ta ga Abubakar a tsaye a kan su. Yana so ka bi wannan hadisi ka karanta shi. Ko ba ma guje ba zai wannan aikin ba. Yarka ce fa. Kuma annabin Allah, wai da Aisha ta buɗe ido ta gan shi a tsaye, fa bakat, faqalat ya abati, sai ta buɗe da kuka tana ta haba baba. To dole ne ka san kuma an samu matsala. Faqama Abubakar, sai Abubakar ya miƙe, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ma li ara. Shi annabi bai farka ba wani lokacin, bai farka ba, yanzu ne zai farka. Sai manzon Allah ya ce ma li araka hakaza, Annabi yana farka ya ga Abubakar sai ce, ya aka yi na ganka a nan akan masu? Ku riƙa karanta kisan nan, jama'a. Akwai ɗa mai mutunci da ya san mutuncin kansa da hakan zai faru? A ce ɗa a duniya ba ɗan da za a yi kamar manzon Allah, kuma kana annabi yana auren yarka, kai kuma da yake uban ka cika uba, ka je ka same su tare suna kwance da yar taka, ka ƙi tafiya kuma kai tsaye a kansu. Dole ta kuka dan ta samu matsala da uba. Fakala ya Rasulullah, sai Abubakar ya ce, ya Rasulullah, wa fata waqtin salati, kuna nan kuna ta soyewa, kuna soyayya, lokacin sallah ya wuce. Ku kalli karatun nan. Wannan bawan Allah Abdul Jabbar, abin da ya leko kenan da tashin hankali ba yake gaya wa duniya an faci mutuncin manzon Allah. Ka biyo wannan labarin gaba ɗaya. A nan gurin matan annabi iyaye ne a wajen suwa? A wajen muminai. To an ci mutuncin uwar muminan, sannan sahabbai ba an ci mutuncin sahabbai, sannan mai gaba ɗaya annabin an ci mutuncinsa, sannan kuma an rena Allah, an ce dokar da Allah ya kafa ba za a ba. Kafin a shiga gida, ya Allah ya ce ne tukuna?
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Dan Allah, sahabbai ba san wannan aya ba ne? Su ai farkon muminan. To wannan ya zama tatsuniya da can banza ne, ba hadisi ba ne. Domin su muminan da suka rayu da annabi cewa aka yi doka, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, gida in dai ba naku ba ne, kar ku yadda ku shiga hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, ku dakata ku wa mutan gidan sallama. Yanzu dai haka dogo ina zaton ya amince da ni dubu bisa dubu. Kaga wannan da asuba aka je ba. To sai dogo idan akan shi da asuba ba sallama ba komai, ka samu matsala kai. To ku kalli girman manzon Allah, wai shi aka yi wa haka, kuma dan an karanta wannan an ce ƙarya ce, wai da dogo da gajere da zuwa da zuwa da share da suwaye, wai sun yi maja a je a kashe shi akan an karanta wannan zancen banzan, wanda shi ne majar. Kowa daga cikin yan majar, ka je ka gwada masa wannan aikin da aka yi wa annabi. Mun yadda hadisi ma gaskiya ne, a je a gwada wa ɗaya daga cikin su. Yau ma ka in ma ka fito lafiya, ka je ka duba littafin Fawaidil Majmu'a. To wannan kaɗan ne daga cikin tashin hankalin wulaƙancin da aka yi wa annabi. Ko ɗan tasha ba zai wannan abun ba, ko ɗan tasha ba zai wannan abun ba. Yakka fa ka aurar da ya fa, ka aurar da ya fa, ka je ka bi gida da asuba kuna haɗe, kuma annabin Allah. Wani irin cin mutunci ne ga annabi. Gaba ɗaya wanda ya rubuta wannan littafin, in ban da jaki ne, bai ma kamata ya rubuta wannan hadisin a cikin littafin ba. Saboda a zo ana rena mutane hankali a cewa wai ai bai ban hadisai ne da kaza da kaza, duk haka suke. A cikin Buhari ma akwai irin waɗannan. Wai ana cikin wannan halin ba sai ga Jibril ja ila nabi, sai ga Jibril ya zo, kuma an haɗu da mala'iku ko nan dai ga Abubakar a tsaye kan yarsa, ga kuma yarsa, ga annabi tare da yarsa, kuma can ga dokar Allah an karya, sai ga Jibril ya zo. To da annabi ya tashi firgigi zai yi alwala, sai Jibril ya ce la ta tawadda, la ta tawadda, tayammum, tayammum, tayammum. Ya ce kar ka ya alwala, kai taimama, kana da janaba. Me ake so a gaya ma ana yi a lokacin? Jibril ya zo ya kama mai faɗa, kada kai alwala, lokacin sallah ya wuce, je kai taimama. Me suka yi kenan annabi bai Abubakar ya zame suna ne?
Da aka ce ƙwalli da ƙwalli a haɗu kuma abu ya lalace.
Ka je ka duba Fawaidul Majmu'a, ƙofa ƙofar littafin, littafi ne mai shafi ɗaruruwa, amma a shafi 16 za ka samu wannan cin mutuncin da aka wa annabi. Dan an karanta za ku yi maja ku dama sun saba. Kwamitin malamai ya zo ya same ni a gida yau kwana 4 ko 5 akan wannan matsalar, ƙarfe 1 rana, akan wannan matsalar. Masu hankali cikinsu da ɓangaren Shi'a da ɓangaren Ƙadiriya da ɓangaren Tijjaniya. Ina ga ranar da muka dawo daga ina ne ma?
Wani da ɓangaren ke.
Ranar da muka dawo daga Makoda ne. A ɗaya ɓangaren a yan uba ne.
Ne ba a rubuta.
Suka zo suka ce sun ji na yi tsokaci akan matsalar Abdul Jabbar, amma su ma yanzu sun yi tunani, sun gane idan aka ƙyale 'yan izala nan da irin wannan ɗabi'ar, ba za su taɓa barin Najeriya ta zauna lafiya ba. Me ra'ayinmu akan wannan? Nace ra'ayinmu, Duk wanda ya shiga cikin wannan majar a littafin Allah ba gurin mu ba munafiki ne. Dan ƙazafi ne da ƙarya.
To wannan shi ne ra'ayin Malam Mai Risala, shi ma fitaccen malami ne a jihar Kano. To na biyu, bari mu ji shi ma wani malami, Malam Khidir Lawa, shi ma bari mu ji me yake cewa, me ra'ayinsa dangane da wannan dambarwa, rigima tsakanin Malam Abdul Jabbar da malaman maja da kuma gwamnatin jihar Kano. Bari mu ji me yake faɗa shi kuma Malam Khidir Lawa.
To wannan ƙadiyya ta shi Sheikh Abdul Jabbar, wato abin da ya faru dukkan mumini bai ji daɗi ba, saboda rashin jin daɗin ta fuskoki da yawa kuma ta ɓangarorin kowane mutane. Na farko, duk wanda aka ce da shi an zagi manzon Allah, inda mumini ne, zai ji ba daɗi, zai ji an ɓata masa rai. To kuma duk kuma wanda isan yadda aka ɗau maudu'in tun farkonsa a dangane da shi Sheikh Abdul Jabbar, shi ma ba zai ji daɗi ba, domin zai ga ba a yi masa adalci ba, kuma zai ga cewar ni a masaniyata da kes ɗin tun daga farkonsa, saboda ina da wani bidiyo da wani babban jami'in gwamnati ya turo, yake cewa ya kamata in yi magana da wasu manyan mutane a Kano don su shigo, ga wata masifa da take nema ta faru. A bidiyon na abin da yake ciki, tattaruwa ce ta wasu mutane, gungun mutane, an ce wai malamai ne, suna cewa a kashe Malam Abdul Jabbar, sai a kashe shi, kaza kaza kaza, wanda har a wannan lokaci aka samu wasu da sun an kai jefa-jefa a makarantarsa da masallacinsa. To martanin da na mayar da shi wannan jami'in gwamnati, sai muke cewa to ai ranka daɗe, wa za a gaya wa akan da ya wuce ku, tun da yanzu ku ne kuke kan madafin iko? Na ce abin da nake gani, shawara ta, ya kamata ku zauna da Malam Abdul Jabbar da farko, ku zauna da duk ɓangarorin, sun ci, amma ku fara zama da Malam Abdul Jabbar, tunda har malamai suna muku korafin a kansa. Ku zauna da shi da ku sanar da shi a matsayin ku na jami'an gwamnati wanda Allah ya ɗora muku alhakin al'ummar Kano duka. Ku ce malamai na ƙorafi a kanka da saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Ya gaya muku dalilin me manufarsa na yin wannan karatu, kuma abubuwan da yake faɗa me hujjarsa a kai. Idan ya kun zauna da shi, abin da ya ba ku amsa, sai ku dawo ku zauna da wannan ɓangaren shi, to ƙorafin da kuka yi, mun zauna da Malam Abdul ga abin da ya ce. Na ce idan bayan an wannan kun ga hali yayi, sai ku haɗa su kuma wuri guda a zauna. Sai na ce amma ina ba da shawara gwamnati ta jawo kowane ɓangare kunne, daga yau kada wani ya kuma zagin wani, a janye maganar zagi. An san cewa a kashe shi tsinan ne, kaza kaza, to bai kamata a yi haka ba. Na ba shi wannan shawara a rubuce, har yanzu wannan shawara tana na a cikin shafi na WhatsApp da na tura masa a kan shafinsa. So sun da haka kaga tun farko idan da gwamnati ta so adalci, to da wannan shawara da na bayar ya kamata shi wannan jami'in gwamnati gabatarwa da gwamna ga abin da ke faruwa, amma ga wata shawara da na samu, ne ka gani? Na mu girma gwamna ba shi dama ya ci a je a zauna, ku je ko zuwa ko ku ga ya tuba gaba, sannan ma abin duk bai fito haka ya zafi ba, sai ku zauna da shi, tunda a cikin jami'an gwamnati na akwai malamai, su ce to malamu, abu kaza da kaza da ke faɗa muke so ka janye, ka daina. Shi kenan, kaga an kai maganar ƙarshe, an samu maslaha. To amma ni ban ji an yi wani abu da cikin wannan ba, sai kawai lokacin da aka ce kwatsam an rufe masallacin Malam Abdul kuma an hana shi wa'azi. To a inda wasu yake cewa ba a yi masa adalci ba, tun lokacin da aka zo malamai su suka kai ƙara Gaban shi gwamna cewa da abubuwan Malam Jabbar ya faɗa. Gwamna mai girma gwamna ta shiga gaban mutane na cewa ai mu ba za mu ƙyale shi ba, haka aka bar wani a wani waje girma har ya gagari mutane, yanzu mu ba za mu ƙyale wannan ya girma ba. Kenan daga karɓar ƙara hukunci ya sauka akan Malam Abdul Jabbar. Wannan shi ya nuna cewa ba a adalci ba. Ba wai don Malam Abdul ya ce a masa adalci, ni ba nan nake kallo ba, a matsayin amanar da Allah ya ɗora wa shi gwamna, wanda manzon Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya kamata gwamna ya ji tsoron Allah. Duk abin da ake yi ba za a ƙare, kuma mutum shi kaɗai zai shiga kabari. Allah zai tambaye shi cewa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwal marrat. Kun zo mana kai kaɗai, ka zo kamar da muka tura ka kai kaɗai a cikin mahaifiyarka. To ka zo yau daga kai sai aikinka, ba uwa, ba uba, ba ɗa, ba mace, ba ƴan uwa, ba abokai, babu wani dogarai, ba kai kaɗai sai abin da kai. Kuma duk abin da wani haƙƙinsa ya hau kai sai Allah ya tuhume ka. Ya kamata ya gwamna ya tsaya shi kaɗai ya yi tunani, ya ji tsoron Allah, kar ya duba magana da wasu suke faɗa. Kamar yadda ya san yau da yake mulkin nan Allah ne ya bashi, in duk duniya ta tare ta ce ba zai hau ba, wallahi da dai sai ya hau. Kuma in Allah bai bashi ba, duk duniya sun tare ba shi sun tsora shi ba. To ya tuna da wannan Allah da ya bashi mulkin nan, ya ji tsoron Allah, domin in ya je ce malam gwamna me ya isa kai kaza ko me mataki ka ɗauka kan Abu Jabbar, ya zama ba ka da amsar rashin adalci a kai. Ya kamata ya adalci, ya duba Allah.
To wannan shine Malam Khidir Lawan, shi ma mun ji bayanansa da kuma ra'ayinsa dangane da wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar. To yanzu bari mu tafi wajen Malam Sheikh Nur Khalid, wanda aka fi sani da Digital Imam, wanda shine Chief Imam na Apo Legislative Quarters da ke Abuja Wuse. Shi ma bari mu ji ra'ayinsa dangane da wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar, me yake cewa.
Muku misali da abubuwan da suke faruwa da ku. Ku ɗauki wasiƙar da aka ce mutanen gidan Kabara sun rubuta, ko maganar da suka yi akan cewa su ɗan uwansu bai zagi, bai ci mutuncin manzon Allah ba. Kuma ka dawo ka dubi abin da ya faru tsakanin malaman Kano da limamin ɗaya daga cikin limaman National Mosque. Idan ka zo ka tattara wa'annan abubuwan, sai ka ga cewa lallai a cikin harkar nan akwai lauje a cikin nadi, akwai wani abu a ciki. Meye wannan abu? Shine lallai akwai wasu mutane waɗanda ba addinin ne damuwarsu ba, ba gaskiya ce damuwarsu ba, ba sunnar manzon Allah ce damuwarsu ba. Wani abu dai kawai ake so a cimma, wala Allah na siyasa, wala Allah na tattalin arziki. In ba haka ba, ba za a kai ga wannan abubuwa ba. Shi yasa kaga tun daga farko mu muka faɗa muka ce babu amfanin tsayawa ana yin wannan maganganu. Kuma gashi nan ai abin da ya faru. Wace nasara aka ci? Wanda bai da hangen nesa sai ya ce an ci nasaran kai ɗan gidan Sheikh Sani, wane ne abin nan, Kabara, Abdul Jabbar Nasiru Kabara, an kai shi gidan kurkuku, shine cin nasarar ka? Me nasara a ciki? Ni a fahimta ta, nasara ita ce da za a ce ɗaya daga cikin ɓangarorin ya bar fatawarsa ya dawo ya ce to na gane jama'a, ku zo mu tafi tare. Al'ummar ta haɗu shine nasara, ba ta rabu ba.
Wannan shine Sheikh Nur Khalid, Chief Imam na Apo Legislative Quarters da ke Abuja Wuse. Shi ma mun ji abin da ya faɗa da kuma ra'ayinsa dangane da wannan dambarwa. To yanzu bari mu tafi malami na ƙarshe, Profesa Ibrahim Makari, Wanda shi ma imam ne da ke Central Mosque da ke Abuja. Shi ma bari mu ji ra'ayinsa dangane da wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar.
Amma abin da na ji din yana yi ba kai tsaye yadda su kuma shi yasa ni nake ganin abin duk kawai dai ga na kasa gane me ake yi. Masu zargin cewa akwai siyasa a ciki, sai ga ko suna da gaskiya. Domin ni a mazhabata, in kana so kai fada da ƙarya ka sami taimakon Allah, kada kai ma kai ƙarya. Ina fatan mun fahimta. In kana son ka sami taimakon Allah cikin fada da ɓata da ƙarya, kada, watan bari in ce amfani da propaganda, kada ka ɗauki kai ma manhajin propaganda. Da yawa daga abin da ake yi cikin raddi gare shi da cikin ƙoƙarin hukunta shi da sauransu ya fi kama da kuma propaganda da kuma bin mutum da irin abin da shi ya biyo. Ni ina ganin bin hanyar gaskiya shi ya fi dacewa. To amma su masu faɗa da wancan mutumin suna ƙoƙarin su mai da abin kaman ba su ɗauke shi daga wannan matsayin saboda wani dalilin su kuma. Dalilin shine saɓani da rigimar da ke tsakanin Ahlus Sunna da Rafida, rigimar da ke tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a. To sai ana ƙoƙari a amfani da wannan daman a yi talfiƙin abin, a mai da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaga. To ni ina ganin wannan shi ma ba abin da ya fi dacewa ba. Ina fatan mun fahimta. Amma fa shi yana yi da da'awa na tara janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
To wannan a Sheikh Professor Ibrahim Makari kenan, shi ma Chief Imam shi ma na masallacin Abuja Central Mosque. Shi ma mun ji me yake faɗa. To yanzu mun ji ra'ayin malamai guda huɗu, ga kuma waccan hujjojin na masu cewa da siyasa guda huɗu. To ita ma za a iya haɗawa, a haɗa da wannan bayanan malaman da wancan hujjoji guda huɗu da namu ra'ayin, sai a ga wanne ne zai yi rinjaye a kan sikeli. To kamar yadda za mu gani yanzu, kafin mu rufe shi wannan zama, akwai buƙatar mu ɗan ji wannan huɗuba wacce ita ce ta ƙarshe, wacce daga ita shi Malam Abdul bai ƙara yin huɗuba ba. Daga ita aka rufe masallacinsa da Islamic Center ɗinsa. To ita ma bari mu ji a huɗubar ƙarshe da ya yi me ya ce. Bari mu ji abin da ya ce.
Allah subhanahu yana cewa: wala tahinu wa tad'u ila silmi wa antumul alawna wallahu ma'akum wa lan yatrakum a'malakum. Kakku karaya, kakku rusuna wa ƙarya, ku ci gaba da kira ga gaskiya, ku ci gaba da aiki da gaskiya, ku kafe akan gaskiya, kakku rusuna wa ƙarya. Yace ina tare da ku, a ƙarshen lamari zan nuna cewa akwai ni. Ko da an yi mata gugu da ku, kar ku damu, in dai dan ni kuke, a ƙarshe zan tabbata akwai ni. Ce su da al'amura iri-iri har muka tantance magaskatan ciki daga makaryata. Mun gwada na gabanku da musibu da bala'i da fitintunu iri-iri, har sai da ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muminan tare da shi suna cewa: "Ubangiji, wa yaushe ne zaka taimake mu ne?" Ba dan suna shakka ba, a'a, dan su nuna masa gazawarsu da rauninsu, saboda shi a gunsa wannan ɗaɗɗakar da yake kwankwaɗa musu ta musibu ƙauna ce ta sa, babu ruwan Allah. Idan ba nishi kai kira ba da babban murya, zai ta ɗora maka ne domin yana son ka, yana zungurarka ne don ya juwaye shi a gunka, yana taɓa ka ne don ya gadawa ka dogara, gunwa za ka koma. Shin akwai wani tare da shi a tare da kai? Sai ya ban maka shi, ya ban masa kai. Ko a'a, kana nan akan kadamin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su da mafza'i, ba su da kowa sai Allah. To amma kuma Ubangiji ce anan nake gwada akwai ni. Duk mai sanya arba da ni ya taba wanda bai da kowa sai ni. Kai kuma in aka taba ka a ni, ka yadda da ni, ka bar mun, ka ga ya zan yi.
Wannan ita ce huɗubar ƙarshe wacce shi Malam Abdul ya yi, wacce daga ita har yanzu bai ƙara yin huɗuba ba. To kamar yadda muka faɗa, shi wannan zama na uku dama hujjoji ne za a auna na masu cewa da siyasa a wannan dambarwa da masu cewa babu siyasa. To kuma an ji ban kowane ɓangare. Yanzu ya rage ga kai mai kallo da sauraro, kai amfani da tunaninka da basirarka da hankali da Allah ya baka, ka auna waɗannan hujjoji na namu mu da muke cewa ba siyasa, wanda tun da aka fara shirin nan muke faɗarsu, sai yau kawai muka ji kuma muka ga hujjojin su kuma masu cewa siyasa ce da ƙiyayya a cikin wannan lamari kawai. To an ji hujjojinsu guda huɗu, kuma mun ji malamai kaɗan daga cikin malamai warasatul anbiya'u da malamai na malaman Allah da annabi, wasu daga cikinsu, wanda mun ce dama su malaman maja ɗin nan na haɗaka ba su kai cikin cokali ba. Kusan majoritin malaman Kano duk ba su shiga wannan haɗakar ba. Su ma da suka shiga haɗakar yanzu an ce suna ta da na sani, suna ta istighfari cewa ba su san haka lamarin zai zama ba. Yanzu ƙoƙari suke su zame jikinsu su bar gwamnati ita kaɗai a ciki. To Allah dai shi ya bawa kansa sani. Kullum mu fatanmu da addu'an mu, Allah ya bayyana gaskiya a duk inda take. Duk mai gaskiya Allah ya goyi da bayansa. Duk mai gaskiya Allah ya goyi da bayansa. Mu addu'an mu kenan, Allah ya taimaki mai gaskiya. Duk inda musulmai suke Allah ya taimake su, Allah ya kare su, Allah ya zama gatansu, Allah ya cire gaba da ƙyashi da ƙiyayya da hasada a tsakanin musulmai. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya kare musulunci da musulmai, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Dukkan musulman da suka mutu tun daga lokacin Annabi Adamu kawo yau, Allah ka ji kansu, Allah ka rahamshe su, Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka kabarinsu, Allah ka yafe musu zunubansu. Bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan musulman da ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauwaƙe musu, Allah ka sa ka fara ne. Bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan musulman da suke cikin bala'i da masifa da kunci da tashin hankali da fatara da talauci da halin kakane kai, Allah ka yaye musu, Allah ka taimake su, Allah ka yaye musu, Allah ka taimake su, Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Dukkan ƙasashen musulman da ake faɗa da yaƙi, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka da musu da yawan arzikinsu da tattalin arzikinsu. Bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mu ma nan Najeriya matsalar nan ta rashin tsaro, Allah ka ba mu tsaro, Allah ka ba mu zaman lafiya, ba dan halin mu ba Allah, ba dan mun isa ba, dan girman ka Allah, dan girman zatinka, dan girman kursiyinka, dan girman al'arshinka, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajenka, dan matsayinka a wajensa, dan san da kake mai, dan san da yake ma, dan sirrin da ke tsakaninku. Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Wannan kashe-kashe da ake da kidnapping da ake da abubuwa, Allah ka sa ya zama tarihi, Allah ka kawo mana ƙarshensa, Allah ka taimaki dukkan musulmai, Allah ka kare dukkan musulmai, Allah ka ɗaukaka dukkan musulmai. Inda musulmi yake Allah ka taimake shi, Allah ka kare shi, Allah ka biya mai buƙatunsa. Duk wanda yake da buƙata ta alkhairi, wacce ya sani da wacce bai sani ba, Allah ka biya mai bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. To kafin mu shafa da mu rufe da addu'a, bari mu rufe da wannan.
Ubabu dajila laysa kal barad alladhi samidun sarahu walal bawasiqu kalwudi qul lil muhawil sha'awahu aqsir faqad hawalta imsaka surya bil yadi. Ita gaskiya sai dai ka haƙura, taron dangi baya iyawa da ita, ko ku haɗu ko ku rabu, gaskiya in ta kafa turke an gama.
To a nan muka kawo ƙarshen shi wannan zama na biyar kashi na uku, wanda Allah ya yarda za mu ga yiwuwar sake wani zaman in akwai buƙatar yin haka. Har yanzu dai kamar yadda na faɗa a zama na biyu, muna son mutum 30-30 daga kowace local government wanda za mu rubuta petition ko complaint mu kai wa Judicial Service Commission.
In an turo mutum 30 na farko, su za mu yi amfani da su insha Allah. Sannan duk za mu yi communicating ɗin abubuwan da ya kamata a yi through SMS. To a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An yi wannan zama ne yau ranar Asabar 11 ga watan 9 shekara ta 2021. Nigeria Live Recording Center muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko buga wannan lambar 08095008090, ko ya nemi ma unguwar Tudun Yola Getso, Daurawa ko Nica. Ma da zama na gaba.